Rundunar sojin Najeriya ta bayyana cewar fa sam ba za ta bar yankin jihar Delta ba har sai an kwakulo tare da gano waɗanda ake zargi da hannu wajen kisan jami'an ta ɗaiɗai har guda 17. Kwamandan runduna ta shida, Manjo Janar Jamal Abdulsalam, shine ya bayyana haka, wanda ya baiwa shugabannin yankin tabbacin cewar sojojinsu za su kasance a jihar tare da nuna ƙwarewa wajen zakulo da lalubo waɗanda ake zargi da hannu wajen aikata wancan kisan. Manjo Janar Jamal ya bayyana haka dai a daidai lokacin da shugaban hukumar raya yankin Niger Delta, wato Samuel Obuku, ya kai masa ziyara a shalkwatar rundunar da ke Fatakwal. Ta cikin wata sanarwa da rundunar sojin ta fitar, kamar yadda kuke gani, a jiya Alhamis 21 ga watan uku na shekarar 2024, sanarwar ta tabbatar da cewar rundunar sojin ba za ta bar wancan yanki ba na yankin Akume a jihar Delta har sai sun gudanar da sahihin bincike tare da gano waɗanda suka aikata aikin. Inda ya ƙara da bayyana cewar akwai ƙwararrun jami'an tsaro da aka ɗora musu nauyin zauna har sai sun gano makaman da waɗancan 'yan ta'adda suka ƙwace daga hannun jami'an nasu, da kuma waɗanda suke da hannu wajen aikata wannan mummunan aiki. Don haka ya ba da tabbacin cewar sojin za su ci gaba da zama a wannan jiha ta Delta, su kuma ci gaba da gudanar da aikinsu har sai an kawo ƙarshen al'amarin. Wannan yana zuwa a daidai lokacin da, idan za ku iya tunawa, a makon nan da muka yi bankwana da shi ne aka tura rundunar sojin Najeriya zuwa yankin Okuama da ke jihar ta Delta domin kwantar da tarzoma bisa wani faɗan ƙabilanci da aka bayyana yana faruwa a yankin. Wanda kuma zuwan su ke da wuya suna ƙoƙarin gudanar da aikin su, aka samu wasu da ake zargin 'yan ta'addan yankin ne suka yi musu mummunan kisan kai, wanda suka kashe mutane ɗaiɗai har guda 17 kamar yadda kuke gani. Wanda wannan ya tayar da hankalin rundunar sojin Najeriya, inda hannu guda yanzu haka shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shi ma ya ƙara ba da tabbacin cewar sai an gano mutanen da suke da hannu wajen aikata wannan al'amari. Ko da cewar a hannu guda shugaban majalisar dattawan Najeriya Godswill Akpabio, dan za ku iya tunawa, ya fito ya bayyana cewar baya tunanin cewar al'ummar yankin ne suka aikata wannan aiki, domin kuwa aikin ya yi munin da sai dai a yi tunanin ko hayar wasu jami'an tsaro aka ɗauko suka aikata wannan aiki daga wata ƙasa. A iya zurfin tunaninsa da hangensa kenan kamar yadda ya bayyana. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.